Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan tasha tamu ta YouTube, ma'ana Fadimatu Herbal TV. A yau muna so mu ɗauko wani dogon bayani da kammala shi ba zai yiwu a rana ɗaya ba. Bisa dogaro da babban littafin mashahurin malamin nan Sheikh Umar Al'andaki, za mu yi bayani akan samuwar maganunuwa a musulunci. Ma'ana yadda ake ana samun maganunuwa a musulunci da gargajiya da waɗanda ma ba ma cikin waɗannan suke ba. Ma'ana samuwar maganunuwa, tunda mu musulmai ne to sai mu ce a musulunci, sannan za mu taɓo kuma na wani ɓangaren ma da ba ma musulmin ba. Sheikh Umar Al'andaki ike cewa ana samun dukkan wani magani ne da ka sani, roƙon Allah ne za a ce za a yi maka buƙatar ka kaza a harka ta neman dukiya, a harka ta neman mulki, ciwo ne yake damun ka, wani ciwo ne ya fito maka a cikin jikinka, siga ne, hawan jini ne, ko ma wanne irin ciwo ne, sikila ne, HIV ne, ko wanne iri ne, da irin ciwukan da a da babu su ma, a da babu su. Sheikh Umar Andaki yake cewa duka maganunuwan waɗannan abubuwa da muka lissafa da waɗanda ma ba mu lissafa ba, ice ana iya samun su ta hanyoyi guda uku ne kacal. Shehu Umar Andaki a cikin littafinsa a Taskira ya ce samuwar maganunuwa ta hanya uku ne tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya. Hanyoyin nan uku ba za a kauce musu ba. In baka ga wannan mafitar samun maganin a wannan gidan take ba, to za ka ga a wannan gidan take. In ba a wancan take ba, to kuma a wancan take. Shehu Umar Andaki ya ce ana samun maganunuwa a musulunci ta fuska ta farko shine yake cewa bil wahayi, bil wahayi, ma'ana hanya ta wahayi. Sannan na biyu malamin yake cewa ana samun maganunuwa ta bil ilhama, ma'ana ta hanyar ilhama. Sannan abu na uku malamin yake cewa bit tajribat, ta hanyar tajriba, shine gwadawa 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 har a tabbatar kaza yana yin kaza. To a gurguje saboda babu lokaci mu ɗauka bil wahayi kaman yaya. Mun sani Allah a cikin Ƙur'ani Allah ya sanar da mu yanda ya faɗa da ikonsa da zatinsa da cikar kaɗaitakar zatinsa. Yace wannan dilman alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatan lil mu'minin. Allah ya ce ba mu saukar da Qur'ani ba face waraka da rahama ga mu'minai. Muhallin shahid a nan shine waraka din, ma'ana Qur'ani babu maganin da baya yi. To ta ina aka samu Qur'anin? Shine ta hanyar wahayi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kake nema za ka same shi a cikin Qur'ani. Wani sahabi yake cewa da baibayin raƙumi na zai bata ko akalan raƙumi na, ice da ni ina da yaƙinin na duba cikin Qur'ani zan same ta. Duk ciwon da ke damunka akwai maganinsa a cikin Alƙur'ani. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wannan kenan. Sannan muka duba cikin Qur'ani akwai abubuwa da yawa da suka faru, maganar cutar Annabi Ayuba wanda Allah ya jarbe shi da wannan ciwon nan wanda ya so ya kasa ma faɗin la ilaha illallah, ya so ya kama ya kasa faɗin la ilaha illallah, ma'ana ya kasa, yana nema tun daga ciwo ya kama shi tun daga kafa har ciki har wuya, har sai da ta kai harshen sa zai kasa ambatan Allah. Sannan ya roki Allah cewa Allah ka yaye min wannan abu. Allah, malaman tafsiri suka ce Allah ya masa wahayi ya yi amfani da ganyen zaitun ko kuma wani abu na nau'i na zaitun ko mansa, yana shafawa yana sha, take wannan tsutsotsin da rubaggen ban da komai da komai ya wanke, rantse da Allah ba a taɓa yi ba. Duba cikin Ibn Kasir, duba cikin ainihin Abdullahi bin Abbas ka ƙarin bayani. Kaga wannan wahayi aka yi masa cewa mai gayi kaza, je ka kai kaza, je kaza, haɗa kaza, nemi kaza, ɗebo kaza, ci kaza, tauna kaza, lokaci kaza ka warke. Wannan shine malam yake cewa bil wahayi kenan. To wahayi babu wanda ake wahayi in ba ainihin annabi ba, duk da a cikin Alkur'ani Allah ya faɗa mana cewa wa auha rabbuka ila nahli, Allah ya yi wahayi Ga ƙudan zuma. Kuma a can wata aya ma yake cewa auha ila ummu Musa, mun yi wahayi, auha ila ummu Musa, mun yi wahayi ga mahaifiyar Annabi Musa, ko auhe ila ummu Musa, mun yi wahayi ga mahaifiyar Annabi Musa, ila akir aya, inda yake nuna cewa ta ɗauki ɗan nan ta je ta jefa cikin ruwa. Kaga an wa mahaifiyar Annabi Musa, ita kuma gahi ba annabiya bace ba. Amma dai abin da muke so mu faɗa shine wahayi ba a yi wa mutum wanda yake ba annabi ba, matuƙar wahayin na saƙo ne zuwa ga jama'a. Kuma har a yanzu ɗin nan ba wanda za a yi wahayi, domin ƙur'ani ya cika. Haka ne ko? To ƴan uwana, malamai na, iyaye na, abin da nake so in ƙarasa a nan bisa dogaro da faɗin Shehu Umar Al-Andaki a cikin littafinsa a Taskira, yake cewa wahayi wata hanya ce da take ake ilmantar da annabawa hanyar samun maganunuwan nasu kai tsaye, Allah ya sanar da su. Kaga ai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake cikin wannan rahin lafiya, bayan Labid bin al-Azam yayi masa wannan sihiri da rijiyar Zarwan, ai kaga ai wahayi aka yi masa da mala'ikun nan guda biyu, ɗaya ya zo gefensa na dama, ɗaya zo gefensa na dama na hagu, ɗaya na cewa ma sha'anu hadha rajul, me ya faru ga wannan mutum, ma'ana manzon Allah. Sai ɗayan yake cewa fa innahu madabuq, shi an masa sihiri ne, an jefe shi, an jefa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya yake cewa to daga ina kuma waye yi? Yake cewa ai wanda ya Labidi ne dan Azam. Ina ya je? Rijiyar Zarwan. Da me yayi? Da ganyen kaza, da gashin kan manzon Allah, da abin da ya danganci wasu abubuwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kum ɗinsa. Aka tura manzon Allah ya je ya kwakulo, aka zo aka tona wannan abu aka jefar, take ruwan ma ya jajawun, manzon Allah ya warke. Kaga wahayi aka masa. To kaga maganar Umar an ɗaki haka take. To kaga an sanar da shi waraka ta hanyar shi wahayi. To bayan wannan shi ne yake cewa akwai kuma ta hanyar ilhama. Ilhama shine Allah ya cusa maka wani irin ilimi wanda yake wannan ilimin ba ya so ne don ya sanar da kai wani abu na daban. Cusa maka wani ilimi na daban a cikin ƙirjinka na samun mafitar wani magani ko wata warakar wani abu ma, shine ilhama. Allah ya cusa maka wani ilimi ko wani basira na haɗa kaza da kaza, kai in na haɗa kaza da kaza kaza zai bani. Wannan ilhama takan iya zama, in ji malamai na magana suka ce, ga wanda ma ba ma musulmi ba, Allah ya cusa masa ilimin samun mafitar wani magani. Je ka haɗa kaza, je ka haɗa kaza, haɗa kaza ba wa mutum wane sai ya warke. Allah ne ya cusa ma wannan ilimi. Je ka haɗa kaza, haɗa kaza, haɗa kaza da kaza sai ya warke. Wani mashahurin malami ya ce, na kasance ina bin dabba ta akuya, in binta ko tinkiya a wani kaulin har cikin jeji, in ga in ba ta lafiya mai take ce, ta ci wancan, wancan kuma heda ta je ma heda ta sansana, ta yi haka za ta sansana, ta ji ma bai ba, sai ta bar shi, sai ta je ta tona can, ta tona can, sai ta ci wancan, sai ta ci wancan, duk ice duk abin da ta ci ina rubutawa, ban aune ba sai na ga ban bata komai ba ta warke. To kaga ita ma an mata ainihin wani ilhama, Allah ya cusa mata wani ilimi ko kuma ya mata wani wahayi a wani ɓangaren. To kaga kenan da ice da na zo sai na rubuta duk abin da na ga ta ci a tsawon wannan kwanakin da na je na aikata, sai na ga ina ba mutane suna warkewa daga irin cutar da wannan dabbar ta wata yi. Wannan shine ilhama. To bayan ilhama, a ƙarshen bayani shine Allah yana iya cusa mutum ilhama ba sai lalle ainihin ma musulmi ko mai addini ba. Shi yasa zaka ga a ƙabilu da yawa, China akwai hanyar su na samun maganuwansu ta hanyar ilimi da Allah yake cusa musu na ilhama. America akwai nasu, Yarbawa akwai nasu, Inyamurai akwai nasu, kowanne akwai manyan masu bayar da maganuwa irin nasu ta hanyar ilhama da Allah yake cusa musu, kuma a yi abin kuma ya dace. To sai abu na ƙarshe wanda kuma shine abin da malamai suke cewa bitajaribat, ta hanyar tajariba. Wannan shine babban abin da kusan duk bayaninmu Da za mu ɗauka wajen watanni muna yin sa akan wannan bayani na ƙarshe ne, tajriba. Ma'ana tajriba shine gwadawa, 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 gwadawa har a tabbatar cewa kaza fa yana yin maganin kaza, kaza fa yana yin maganin kaza, in ka haɗa kaza da kaza yana maganin kaza. Wannan shine tajriba. To tajriba ɗin nan, in ka ce mai ce tajriba, yanzu fa duk duniya akan tajriba ake. Bature bai kirkiro Panadol ba, bai kirkiro paracetamol ba, sai da ya tabbatar ya jaraba, ya jaraba, ya gwargwada, ya gwargwada, ya gwargwada. Menene paracetamol ɗin nan? Kafin ya haɗa wani calcium nasa da wasu abin da ya danganci farar ƙasa kenan, calcium da wani chemical nasa, duka asalin su halittu ne na Allah, ciyayi ne, ganye ne, ruwan wata bishiya ne, ya haɗa su, ya tace su, ya gyara su, ya gwargwada, ya gwargwada, ya gwargwada, aka yi wa mutane sama da 1000, aka tabbatar paracetamol fa yana yin kaza. Sannan ya zama magani, ba zai cutar ba, ba zai zama ya illatar ba, ya zama magani a jikin mutane. Wannan tajriba ita ce duk duniya yanzu ake kai, saboda an kulle wahayi, babu shi. Ilhama kuma Allah ya wa bayansa waɗanda ya ga dama. Ko mu za ka ga Allah cikin ikonsa, wani abun za a zo gurinmu, cibiyanmu, ka zo mutum ya ce yana ma bayanin, ka ji bayanin ma da baka taɓa jin irinsa ba. Ko akwai wacce ta zo ta ce mini, malam, ni duk watan duniyar nan in zan yi al'ada ta, jini na fita ta baki na, yana fita ta farji na. Ka ji tun da kake baka taɓa sanin ma wannan matsalar kai ya ma za ka yi maganta ba, ka ma taɓa ji ko a littafin karatu ba. Ƙarshe sai ka ji Allah ya cusa ma nutsuwa, ya cusa ma wani abu, ɗauko kaza da kake da shi, ɗauko kaza, haɗa mata da kaza, ba ta. Sai ka ga mace ta zo tana gode.